Shugaba Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya su rungumi juriya da haɗin kai yayin bukukuwan Babbar Sallah. Kotu ta sanya ranar yanke hukunci kan kadarori 57 na Malami da EFCC ke nema ta ƙwace. Cutar kwalera ta yi ajalin mutane 27 a Borno cikin kwanaki 24. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya da su rungumi soyayya, haƙuri da haɗin kai yayin bukukuwan Sallah Babba. Tinubu ya bayyana haka ne bayan idar da sallar Idi a masallacin Dodan Barracks da ke birnin Legas, inda ya ce akwai darussa masu muhimmanci da ya kamata al'umma su koya daga wannan lokaci na ibada da sadaukarwa. Jaridar Punch ta ruwaito shugaban ya gode wa Allah da ya ba 'yan Najeriya damar sake shaida wannan biki, tare da kira ga jama'a da su guji bambancin ƙabila, wariya da ƙiyayya. Kotun Tarayya da ke Abuja ta umarci a kai tsohon ministan wuta, Sale Mamman, gidan gyaran hali na Kuje domin fara zaman hukuncin ɗaurin shekaru 75 da aka yanke masa kan badakalar satar kuɗin gwamnati da suka kai kimanin Naira biliyan 33.8. EFCC ta ce an kama Mamman a Kaduna bayan ya tsere daga Abuja biyo bayan hukuncin kotu. Sai dai a zaman kotun, wani ɗan uwansa ya shaida cewa rashin lafiya ne ya sa ya koma Kaduna domin shan magani. Kotun ta kuma ɗage sauraron buƙatar EFCC na ƙwace wasu kadarori biyar da ake zargin suna da alaƙa da Mamman zuwa ranar 8 ga watan Yuni na 2026 domin ba shi damar kare kansa. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta sanya ranar 6 ga Yuli na 2026 domin yanke hukunci kan buƙatar EFCC na ƙwace kadarori 57 da ake alaƙantawa da tsohon Antoni Janar na Tarayya, Abubakar Malami. EFCC ta ce kadarorin na da alaƙa da kuɗaɗen da aka mallaka ta haramtacciyar hanya, inda lauyanta J.S. Okutepa SAN ya roƙi kotu da ta ƙwace su ga gwamnatin tarayya. Sai dai ɓangaren Malami ya musanta zargin tare da cewa kadarorin ba na haramtacciyar hanya ba ne. Mai Shari'a Joyce Abdulmalik ta ɗage sauraron ƙarar bayan ɓangarori biyu sun gabatar da hujjojinsu, tare da tabbatar da cewa za a yanke hukunci na ƙarshe a watan Yuli mai zuwa. Ministan Yaɗa Labarai da Wayar da Kai na Najeriya, Alhaji Mohammed Idris, ya yi kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da yi wa ƙasar nan addu'ar samun zaman lafiya, kwanciyar hankali da ci gaba a daidai wannan lokaci da suke shagulgulan Babbar Sallah. Ministan ya yi kiran ne a cikin saƙonsa na taya 'yan Najeriya murnar shagulgulan Babbar Sallah. Ya ce gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu na ci gaba da jajircewa wajen aiwatar da manufofin inganta rayuwa tare da gina Najeriya mafi tsaro da wadata wadda ta rungumi kowa. An tabbatar da mutuwar aƙalla mutane 27 sakamakon ɓarkewar cutar kwalera a wasu ƙananan hukumomi shida a jihar Borno. Rahoton jaridar Daily Trust ya nuna cewa an samu mutane sama da 2,700 da ake zargin sun kamu da cutar cikin kwanaki 24 kacal na watan Mayu. Birnin Maiduguri ne dai aka fi fama da ɓarkewar cutar, inda aka samu fiye da rabin masu ɗauke da ita. Hukumomin lafiya sun bayyana cewa cutar ta bazu zuwa wasu sassa na garin, yayin da wasu cibiyoyin lafiya ba su kammala tattara bayanan masu cutar ba. Masana kan harkar lafiya sun nuna damuwa kan jinkirin ayyana dokar ta-ɓaci da kuma wayar da kan jama'a. Sun kuma buƙaci gwamnati da jama'a da su ɗauki matakan tsafta domin daƙile yaɗuwar cutar kafin lamarin ya ƙara muni. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya su rungumi juriya da haɗin kai yayin bikin Babbar Sallah. Kotu ta sanya ranar yanke hukunci kan kadarorin Malami 57 da EFCC ke nema ta ƙwace. Cutar kwalera ta yi ajalin mutane 27 a Borno cikin kwanaki 24. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku barka da sallah tare da fatan za ku kasance lafiya.